To, ‘'yar uwa, ga jirgin fari sahun gaba. Jirgin fari sahun gaba wata mallaka ce aka shirya domin share wa mata hawaye. Yanzu ake kan aikin shi. Sirri ne wanda malam ya gama haɗo zare, aka kammala maganin da ke ciki na mallakar aka haɗa su. Shi yasa aka ce jirgin fari sahun gaba. Magani ne wanda ‘'yar uwa, to idan ma da kai ki Saudiya da yadda Allah kina jirgin fari sannan kuma sahun gaba. Sannan duk wani al'amari na mai gida za ki zamo sahun gaba. Shi yasa aka sa mishi jirgin fari sahun gaba, saboda duk wata mu'amala tun daga ta kuɗaɗe, ta shawara, ta taimakekeniya, ta girmamawa, ta darajantawa, to in Allah ya yarda kowane al'amari na mai gida ke ce sahun gaba. Wannan sirri jirgin fari sahun gaba yana da matuƙar inganci. Babbar asara ce mace a ce bata yi amfani da wannan maganin ba. Saboda duk wata mallaka da zaki wa namiji, ire-iren waɗannan kayan na malamai waɗanda laƙani ne aka haɗa bisa sirri, su ne zaki mallaki namiji da su ki ga ya kasa kuccewa. Duk yadda wata mace za ta bi bokaye, za ta bi malaman tsibbu, za ta yi mi, sai dai ta gaji ta buga ta barki. Kamfanin Babangida S Naira likitan mata muna da magunguna kamar yadda kuka sani na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, na neman mijin aure da dai sauransu. Magunguna duk wanda kika so in kika zo wannan kamfani namu muna ba da sari, muna ba masu ɗaɗɗaya. Ga na sanyin mara nan, sanyin ƙashi, sanyin mi da sauransu da infection. Sannan ne wannan zumar na daɗe shi ita ma ina ba ku labarinta. Wato wannan zumar, zuma goron tula update. Ita wannan zuma tana da matuƙar kyau ƙwarai da gaske. Sannan ga daɗi goma maganin abu goma. Na faɗa miki wannan garin bayan ya matse mace ciki da waje zai ƙara mata daɗi da ni'ima. Yana da kyau. Akwai kaya kala daban-daban. Eh, kuma kun san na tallata muku wani sabon turare mai suna Ebisar turaren sa'a. Wannan turaren wallahi in baki yi amfani da shi to ƙarshen asarar magani na duniya kin yi shi. Musamman in kina neman miji ko kuma kina son mallaka.